Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Tausasawa a wa'azi, aiki da kalmomi na mutuntawa da lallashin mutane yana da matukar muhimmanci. Saboda me? Saboda hatta annabin Allah da yake dan aljanna ne, ma'asumi ne, binsa wajibi ne, rashin binsa halaka ne. Wa ma'a zalika Allah ya ce in za ka yi, ka yi da tausasawa. In ka ku zama mai kausasawa, mai kaushin zuciya, duk jama'a za su watse su barka, ba za a fahimci addinin a bakinka ba. Haka Allah ya gaya annabinsa: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Zai zama Suratu Ali Imran, aya ta nawa? 150 da nawa? Da tara. Kaga wannan misali yake bayyana mana annabi da kansa da binsa wajibi ne, an ce idan zai yi riƙa tausasawa. Tausasawan iya da wahala. Wahalansa na farko, kowane dan adam zuciya ce a jikinsa kuma babu kashi a ciki. Duk wanda ya maka da kaushi, zaka so ka masa da kaushi. Me zai hana yi da kaushin nan? Ka tuna wasiya ta Qur'ani: ادفع بالتي هي أحسن. Sai ka tausasa din saboda ka yi biyayya ga wasiya. Na biyu, bisa ga ɗabi'ar mutane, in ba sun samu tarbiyya ba, sun fi sha'awan a kaurara. In aka kauraran suna jin daɗi. Yanzu in zan zo in yi wa'azin, sun je muku wane wane yan wuta ne, wane wane arne ne, sai ku jana Allahu akbar. Saboda me? Saboda mutane sun fi sha'awan a caja su ji an yi list ɗin mutane, an kai wasu jahannama, an da wasu an kai su Laza, wasu an tattaro an kai su Sa'ir, wasu a kai su tudun La'arafi a ajiye, a ce ku jira a wurin. To sai ga mutane sun ji daɗi, a ce abu yayi, wallahi tallahi duk wuta ka tafi da su. Sai mutum ya tashi, sai ya zama bai karu da komai ba, kawai ya zo ya fahimci cewa wasu ne yan wuta, shi bai shafe shi ba. A ka'ida ko wa'azi shine wanda ya zo wajen shi ake so aka gaya masa laifinsa, shine aulawiyya na farko. Yaya za a yi shi da ya zo, ba ya zo ne in gaya masa laifin wani wanda baya wurin ba, a shi laifinsa yake so. So da haka in gaya masa yaya za a yi ya yawaita alkhairinsa, ya takaita kurakuransa. Shi yake da matukar muhimmanci. Kullum aulawiyanka su ne jama'ar da ke sauraro na in kira su. Shi yasa fiyayyen halitta ya gama da sahabbai, sai yana bin majalis hatta na mushrikai yana musu wa'azi, sai ya je wajen su ya keɓance su da abin da ya dace a gaya musu. Gaba na gaba a da'awa da ke da muhimmanci wanda zan iya ƙarasa, wanda in ba a kiyaye ba yana raba al'umma, na ولا تكونوا كالذين تفرقوا, shine a yanzu a ka'ida da na fara shine tsari na da'awa ba a yi wa mutane training. Wane ya je tsangaya ya haddace Qur'ani, ya zo ya fahimci tarjama, sai ya zama mai da'awa. Wane ya je jami'a ya yi karatu, ya karanta Islamic studies ko Arabic, ya zama mai da'awa. Wane ya je ya yi takhassusi a kulliya kaza ko legal kaza, ba tare da ya samu training ba, sai ya zo ya zama mai da'awa. Kamar wanda na bada misali a karatun boko, yau daga ka gama jami'a, ka ci first class ko second class upper, ana neman malamai, kai ba ka yi TC ba, Teachers College ba ka yi, College of Education ba, ba a maka training, kawai kana samun tuwon sai ka zama malami. Kuma ka'ida fa karantarwa ko a boko ne, sai an yi training ɗinka ka zama malami gabanin ka fara. Wanda ya iya ya zama trained teacher, in ya zo za ga ya tsara syllabus, ya iya tsara curriculum, ya tsara komai da komai, ya ake ɗaukan attendance. Wani ma in ya tsara maka abun sa, yayi wani table, ya rubuta kaza, ya cika kaza. Amma wanda bai iya ban ya zo ba haka zai yi ba. Kawai ya ci second class upper, ka bashi teaching, ya shigo ajin a fusace, ya ji jiki a final year, sai ya rama. Sai ya zo da mentality duk bala'in da ya sha, kuma yanzu kun shiga uku, sai ya rama. Sai ya zama ba haka ake yi ba, ba a karantar da shi karantarwan ba. Karantarwa ba haka take ba, ba wai akan sai na rama ba ne. Ai shi malami uba ne. Ko da ba ka haifi ɗalibanka ba, kai babansu ne da ka zo ka karantar da su. Kuma ba ka zo ka mu wai ka rama abin da aka yi ba ne, a kai cutar wanda aka maka ya dace ka yi me? Ka gyara ne, kar ka yi wannan dan al'umma ta gyaru, ba wai ka ce kai ma sai ka rama ba. So iya da kyau ya zama a da'awa a riƙa training mutane, saboda mai ita kanta da'awa ana yi akwai abin da ake farawa da shi, akwai aulawiyya. A fara da kaza, sai kaza, sai kaza. A ilimin akwai wanda za a fara da shi. Dole mu kiyaye waɗannan al'amura. Dole idan za a yi abu na farko shi ne mutane su gane kaɗaituwar Allah Subhanahu wa ta'ala a saƙon tauhidi. A ɓangaren ilimi ba abin da ya kai ilimin Ƙur'ani, saboda shi ne babu soki burutsu, babu kuskure a cikinsa. Duk abin da ke cikin Ƙur'ani gaskiya ne. Babu wani littafi a bayan ƙasa duk duniya da ya kai Ƙur'ani, babu shi.
Kuma ba a taɓa yin sa ba, kuma ba za a yi shi ba. Dole za a nuna mutane muhimmancin wannan. Ba a zo a shagaltar da su kawai da karatun nahau da sarraf, ba san komai a Qur'ani ba. Mutum ya haddace dukkan balaga alwadiha da duk misalan ciki, ya iya li'irabin komai, amma Fatiha bata zauna ba. Kaga wannan bai yi ba. Kuma daga cikin kurakuran da mu muke a Najeriya shine yawancin ana da'awa ba a kiyaye seniority, cewa wane ya riga ni, waɗannan su suka fara gabaninmu, iyayenmu ne. To idan kana da'awa, ko da Allah sa ɗaukakar ka tafi ta wani, amma ya fara da'awar tun ba a haife ka ba, maybe ilimin ka ya fi nasa, har yanzu ka zo sai ka kaddara shi. Saboda me? Saboda ya riga ka yi ka kan aikin alkhairi. Duk wanda yake da sabaka a kanka aikin alkhairi, in dai alkhairin ne, to ka riƙa kaddara shi, kana mutunta shi. Amma a yanzu ya yi karanci. Shi sa duk Qur'ani malamai suka ce babu inda Allah kai tsaye ya gabatar da sunan al'ansar akan almuhajirun, saboda almuhajirun su suka sha bala'in shekara 13 a garin Makka, sai an kira su a kira al'ansar. Wasabiquna al-awwaluna min almuhajirin tukunna me wal ansar. Wannan misali ɗaya ne cikin Suratul Tauba aya ta 100. Babu inda Allah ya kira al'ansar duk alkhairin su akan muhajirun. Saboda me? Saboda almuhajirun sun riga su suka fara. So amma a yanzu da niyya ta lalace, in mutum ya zo ya fara da'awa, tunaninsa na farko yana so yanzu kar a ji kowa sai shi. Ya za a fara haɗa kuɗi a sa karatunsa a rediyo don ya sanu? Ya za a saka a talabijin don ya sanu? Ba shine manufar da'awa ba. Mutum ɗaya ya shiryu dalilinka, ya ji gaskiyar, ya fahimta, ya fi wanda aka saka a midiya mutum miliyan 100 suka saurara, in ba don Allah ya yi ba. Kuma komai a hankali ake girma. Ba daga ran da ka fara kake zama sanannen mutum ba, ba a lokacin kake tasiri ba. Sai ka shiga jarrabawa kala kala, ka yi nasara, sai ga Allah ya sa an fahimce ka. Ita rayuwar haka take. To yau ɗalibi tun daga shigansa jami'a yana so in ya da gida a ce shi ake ji fiye da kowa. Tun daga nan zuciya ta lalace. Idan ya zo, ba ƙoƙarinsa ya gina akan ayyukan alkhairin wanda suke ba, ya zo nuna su ba su iya ba, shi ya iya. Don me? Don a ce yanzu ya fi su. Ba haka da'awa take ba. Wanda ya riga ya da aikin alkhairi, ya yi shekara 30 yana yi, kai tun baka samu admission ba tukuna, tun baka samu ba yake yi, to ta za ka baka ce ka fi shi? Ko da Allah ma ya baka ɗaukaka fiye da shi, dole ka mutunta shi.
Sadda wani yake zuwa, wani yake komawa, ko ba haka ba? Yanzu kun ga shi wanda za a yi walimarsa zuwa ya, wannan kuma ya tafi. To haka tsarin yake. Komai komai na Ubangiji yana da hikima. Zuwan da daɗi, komawan ba daɗi. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa: "Ya ibn Adam, waladatka ummuka wannasu haulaka yadhakuna surura, fa'amal li nafsika an takuna iza bakau fi yawmi mautika dhahikan masrura." Yace ya kai dan adam, sanda aka haife ka kowa ya taru, ana ta jin daɗi, ana shewa, har ma a zo a yi walima kamar yadda muka taru a wannan wuri. Sai ce kuma a sadda aka zo ana taruwa ana walima a kanka, kai kuka kake yi, ko ba haka ba? Sadda aka haifi yaro, mutanen da suke kewaye da shi dariya suke, shi kuma wa kuka yake. Ya ce to ka sani, kai aikata aikin da ran da su kuma za su yi kuka, kai kuma dariya za ka yi. Shine ran da ka mutu kuka za su yi, kai kuma ranan ka yi abin da zai zamanto ranan kai kuma dariya za ka yi. Idan aka samu matsala kana kuka suna kuka, akwai damuwa. Kaga makoma ba ta yi kyau ba. To saboda haka wannan yana daga cikin tsarin Allah subhanahu wata'ala. Ya ce abubuwa takwas yakan samu mutum in dai kana rayuwa a duniyan nan. Na abubuwan takwas za su iya samun ka. Na farko akwai farin ciki, na biyu akwai wa? Ba zai yi ka ga mutum a rayuwa a ce wai titir cikin farin ciki yake ba. Babu shi a duniyan nan. Ko akwai? Babu. Ba zai yi kuma ka ga mutum a rayuwa a ce titir cikin bakin ciki yake ba. Babu shi. Za a waye gari ka samu ran da yana cikin farin ciki, kuma wata rana yana cikin wa? To haka Allah ya tsara rayuwa: farin ciki, bakin ciki. Kuma wani bakin cikin ma wallahi ka rasa dalili. Sai ka gana cikin bakin ciki, amma ma in an tambaye ka dalilin bakin cikin sai ka rasa dalili. Kaga wannan ya tabbatar da ka'ida ce ta Allah, wa annahu huwa adhaka wa abka.
Allah shi yake sa dariya kuma shi yake sa kuka. Duk abin da ya baka dariya, wata rana sai ga wata rana ya saka kuka. To saboda haka ya ce kuma akwai lafiya, akwai wa ba mutumin da za ka gan shi a rayuwar nan a ce tittirwai lafiyan shi lau, tun da ya zo duniya bai taɓa rashin lafiya ba. Akwai? Kuma ba mutumin da za ka ce tun da ya zo duniya nan bai taɓa lafiya ba har ya koma ga Allah. Dole akwai sadda za ka same shi da lafiya, akwai kuma saddawa bai da lafiya. Sannan akwai haɗuwa, akwai wa rabuwa. Duk sanda aka haɗu, to akwai kuma ranan wa. Wannan ko kana so ko baka so haka yake. Ko matarka ne kuka haɗu, to akwai ranar rabuwa. Ƴaƴanka in ku haɗu, akwai wani ranar wa? Ranar rabuwa. Abokanka in ku haɗu, akwai ranar rabuwa. Kamar yadda ranar haɗuwa ta zo, to kuma ranar rabuwa na zuwa. Sannan bayan haka ya ɗauke shi ne ba caji kenan. Sannan bayan haka akwai rayuwa kuma akwai wa ba mutumin da zaka ce a rayayye ne ba zai mutu ba in ba Allah ba. An fahimta? Shi yasa za ka ga akwai sai ce wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Yace aminci ya tabbata a gare ni ranar da aka haife ni da kuma ran da zan mutu, ran da za a tashe ni gaban Allah. Wa'innan abubuwan takwas babu wani mahaluki a duniyan nan, sai dai in kafan shi bai shigo duniya ba, sai kaga ya haɗu da wa'innan abubuwa. To wannan yana daga cikin tsarin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo mu ya sa mu waye lafiya. Abu na gaba, gaba na gaba, tunda ba jimawa za mu yi ba saboda lokaci ya tafi, kuma mu ɗin ma muna da uzuri mai girma a gaban mu. Dan dai na riga na amsa, sai bayan amsa gayyatan sai na ji uzurin, sai uzurin kuma ya zo mun, kuma uzurin daga nan zuwa Gwagwalada ne, kaga da nisa. To saboda haka na ga ba zai yiwu a ce kuma na amsa ba, a ce jama'a su zo kuma in ce jama'a ya haƙuri. Sai na ga bari in iya abin da zan yi in zo, mu zo ko 'yan mintuna mai kuma sai muka zo sai wani abin ya sake cinye lokaci. To amma dai a taƙaice ni na san ko nan kalmomin muka tsaya a kai mun dan ce wani abu. So abu mataki na gaba da nake so shine haihuwan yaya ni'ima ce mai girma. Shi yasa Allah da ya tashi tsara rayuwa sai tsara rayuwa akan me? Jin daɗinta gaba ɗaya. Sai ce jin daɗin rayuwar duniya gaba ɗaya yana kan abubuwa guda uku ne. Ya ce almalu walbanun, sai ce me? Zinatul hayatid duniya. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika, ko har dai zuwa gashi. Allah ya ce ‘ya'ya da kuke ganin su da dukiya shine adan duniya. Duk wanda kaga Allah ya bashi ‘ya'ya kuma ya bashi dukiya, Allah ya bashi wa? Allah ya bashi ado na duniya. Shi yasa Allah yakan hada hakan, wani kuma Allah baya hada mashi haka. Akwai wanda Allah sai ya bashi dukiya ya hana shi ‘ya'ya. Kaga ya samu naƙasu na wajen jin daɗi ko bai samu ba? Ya samu. Dan yanzu ga dukiya kuma ba masu wa? Ba masu cin dukiyar. Yanzu da mutuwa zai yi, sai dai matarsa ta ɗiba abin da za ta ɗiba, sauran a kai ina? Baitul mal ko kuma inda sauran yan uwansa su amfana da shi. Amma idan yana da yara, to shi kanshi ya fi jin daɗin dukiyar a sadda Allah ya bashi dukiya kuma ya bashi yaya. Dan ya bashi dukiya ya ba su mashi cin dukiya. Shi yasa wasu Allah yakan jarabce su, hakan baya musu daɗi amma jarabawa ne. Wani sai Allah ya jarabce shi da 'ya'yan kuma babu wa? Ba dukiya. Kamar masu suka fi yawa ko? Tsarin Allah kenan. Sai Allah ya jarabce su da 'ya'ya amma babu wa? Ba dukiya. Wasu kuma Allah ya jarabce su da dukiyan babu wa? Ba 'ya'yan. Akwai mutumin da na sani, mutum ne mai kuɗi a Kaduna. Allah ya bashi iya abin da kake tunani na dukiya. Mutum ne mai kuɗi na gaske ba na wasa ba. Amma Allah bai bashi haihuwa ba. Daga shi sai matarsa, kuma Allah bai bashi haihuwa ba. Ga dukiya iya dukiya, amma da yake mai wayo ne sai yake amfani da dukiya akan harkar addini. To kaga wannan ya gano cewa akwai dabara. Da akwai wanda ko da bai da yayan, dukiya baya iya ce da ta hanyar wa addini.
Ƙarshe dukiya haka zai bata, wasu su zo su gaje ta ba tare da shi ya amfana a lahira ba. Wanda Allah ta'ala ya bashi 'ya'ya kuma babu dukiya, to shi ma kaga yana cikin wani jarabawa, domin zai ɗan shiga wani kunci, ga kuma yaran ba abin da za a ɗauki wa ɗawainiyan yara. To shi yasa sai kai addu'a Allah ya baka dukiya kuma ya baka yawa 'ya'ya. Samun 'ya'ya abu ne wanda yake da kyau. To kuma sai kuma mata, ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, sai ce wal banin. Kaga cikon na ukun ka gan shi ana wal banin, sai ce wal qanadirul muqaddara min adh-dhahabi wal fidda wal khailul musawwamati, sai ce wal an'ami wal haras, sai ce zalika mata'ul hayatid dunya. Allah ya ce mun ƙawata ma 'yan adam san mata, sannan da sanwa yaya. Yanzu da za a aurar da yarinya ana shekara 1 sai ka ji kowa ya fara damuwa in ba ta samu zuriya ba. Dangin miji sai su fara damuwa, mai ke faruwa ne? Dangin mata sai su fara damuwa, saboda me? Kowa na son wannan ɗan, saboda ana so a alfahari da su. Jama'a, an fahimci abin da kyau? Shi yasa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana.